الشيطان الرجيم. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم. فالذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك، رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف. فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu a cikin littafin Allah mai girma a wannan majalisi na Majalisu Ramadan da tafsiri kitabin Rahman.
Hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya daidai da miladiya 2020. Yau muna 18 ga watan Ramadan. Muna cikin Suratu Muhammad. Jiya mun kwana a aya ta 15, yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi bayani akan irin tanadi da yi ma muminai. In ba a manta ba, farkon karatun da muka yi ko wannan sura mai albarka, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya buɗe sura ne da magana akan kafirai. Sa'annan aya ta biyo biyo da magana akan muminai. Haka dan aka dinga canji, a yi magana akan kafirai, a zo a yi magana akan muminai. To a wannan aya wacce take ta 16, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya kawo wani sunfi na daban, wani kason mutane wadda su ba ainihin wato magana akan mu ba muminai ba ne tsantsa, sannan kuma suna da wani suna saɓanin suna na kafirci, wadda su ne munafikai. Da haka a wannan gaba Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yi magana ne akan munafikai. Wadda ake kira munafiki, munafiki shine mutumin da ya ainihin ɓoye kafirci a zuciyarsa, sa'annan kuma ya bayyana musulunci a baki. Wannan ana kiran shi munafiki. Nau'i ne daga cikin munafinci da ake kira nifaqul i'tiqadi, munafinci na ƙudirin zuci. Hakanan akwai nau'i na munafinci da ake kira annifaqul amali, munafinci na aiki. Don haka kamar yadda mutum zai tsinkaya daga maganar da dai zai gane cewa munafinci iri biyu ne. Akwai munafinci wanda yake tun daga zuciya har waje, akwai kuma munafinci wadda munafinci ne na aiki. Suna da bambanci, nau'uka ne guda biyu. Na farko da na soma ambata, wadda ake kira munafinci na ƙudurin zuci, wannan yana fitar da mutum daga musulunci ya mayar da shi ainihin wato kafirci. Nau'i na biyu da na ambata, wadda yake munafunci na aiki, to wannan kuma yana tauye ma mutum darajar imaninsa ne, ya yi ƙasa, ya zama cewa ko dai ya zama cewa a bashi a matakin musulunci, amma mataki na mumini ainihin bai kai nan ba, ko kuma ya zama cewa zai iya shiga mataki na muminai amma kuma mai ƙasan daraja wanda bai fita daga musulunci ba. Da haka munafinci akwai wanda yake fitar da mutum daga musulunci, akwai kuma wanda baya fitar da mutum daga musulunci. Irin wa'annan nau'uka guda biyu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi magana a kansu. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan munafinci wanda yake na itiqadi da kuma na amali. Munafinci na ƙudurin zuci, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sauko da sura guda wadda aka ce Suratul Munafiqun. Sura da ake kira Suratul Munafiqun ta yi magana akan munafinci na ƙudiri na zuci, tare da nuna cewa su ba muminai ba ne, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya musu tanadi na azaba. Hakanan Suratul Baqara a rubu'in farko su ma ita ma ta yi magana akan abin da ya shafi munafunci wanda yake na kafirci. Hakanan Suratul Tauba ta yi magana akan irin wannan munafunci. Don haka kamar yadda za mu ji, wa'annan wannan munafinci dai iri biyu ne, insha Allah ta'ala za mu yi magana akai. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: wa minhum man yastami'u ilayka hatta idha kharaju min indika qalu lil ladina amanu, qalu lil ladina utul ilma madha qala anifa. Daga cikin masu sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke zaune gaba gare shi, suke kewaye da shi, akwai wa'inda suna jin manzon Allah yana magana, amma kuma idan suka fito waje bayan an tashi daga majalisin manzon Allah, qalu, sai su dinga cewa lillazina utul ilma, wa'inda Allah ya bai wa ilimi, wato cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Wadda sun zauna ne saboda imani gaba ga manzon Allah, sun zauna ne don su fa'idantu da fa'ida na abin da ya shafi addininsu. Wannan yasa suka zauna gaba ga manzon Allah. Amma su wa'innan munafikan sun zauna ne ba saboda komai ba, don su nuna ma muminai sahabbai cewa suna tare da su kawai, saboda jininsu ya kuɓuta, dukiyansu ya kuɓuta. Wannan shine kawai abin da ya zaunar da su, amma ba don su ji su karu ba. Don haka sai su dinga tambayan wadda Allah ya baiwa ilimi cikin sahabban manzon Allah, madha qala anifa, wai ko lokacin da muke zaune ɗin nan a wurin manzon Allah, wai me yake cewa ne? Su ba su ma fahimci komai ba, ba su fahimci komai ba. Suna tambayan sahabbai, madha qala anifa, me ɗazu manzon Allah ya faɗa? Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa, kun ga irin wa'innan, ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim, wa'innan su ne wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya toshiya a zukatansu, ba sa fahimtar komai. Wattaba'u ahwa'ahum, kuma suka bi san ransu. Dan haka wannan aya tana magana akan wannan kaso na munafikai. Sun zauna a gaban manzon Allah da mummunan manufa, babu kyakkyawan niyya. A rashin kyakkyawan niyya da munin manufa ya haifar musu da rashin fahimtar abin da manzon Allah yake faɗa. Da haka sai ya zama cewa sun ɓata lokacinsu kuma sun tashi ba su ribaci komai ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayyana wa'innan mutane sun bi son ransu ne, amma dama can ba su zauna don su ji manzan Allah, su ji abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ji na fahimta wanda zai gadar da aiki ba. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya bambanta su da alladina utul ilma, wadda aka baiwa ilimi, da shauran gama garin sahabbai. Sai Allah yake cewa walladina tadaw, amma kun ga wa'inda suka nufi shiriya, suka zauna a gaban manzan Allah don su ji su ƙaru dangane da al'amarin addinin su, to zadahum huda, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauƙaƙe musu hanyar shiriya, ya ƙara musu shiriya akan shiriyar da suke da shi. Wa atahum taqwahum, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su ainihin taqawarsu, wato yadda za su kare Allah, za su kiyaye Allah Tabaraka wa ta'ala, yadda za su ainihin wato fuskanci addininsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara musu shiriya da kuma ainihin taqawa. Idan muka duba, Allah ya bambance munafikai da kuma muminai. Kamar yadda ɗazu na faɗa, munafinci iri biyu ne. Akwai munafinci wanda yake fitar da mutum daga musulunci. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayani a cikin Suratul Munafiqun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani ya nuna maka cewa wa'innan munafikan, tare da cewa suna cewa su musulmai ne a baki, su muminai ne, amma ba muminai ba ne, kafirai ne. Allah yake cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Idan suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su dinga ce ma manzon Allah, nashhadu, mun shaida, innaka la rasulullah, lallai kai manzon Allah ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, Allah ne ya san cewa kai manzo ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun, amma Allah ya shaida cewa munafikai ƙarya suke yi. Kamar yadda suke cewa sun shaida kai manzon Allah ne, ƙarya ne, ba su shaida cewa kai manzon Allah ba, ba su yadda da haka a zukatansu ba. Da haka na farko Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira su idza ja'aka munafiquna, ya ambace su da suna munafikai. Sannan Allah ya ƙaryata su akan abin da suke faɗin cewa sun yadda manzon Allah manzon Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah ya san cewa su munafikai ƙarya suke yi. Kenan kaga wannan ya fitar da su daga musulunci karan farko. Ta ina za mu fahimci haka? Domin ba su cika rukuni daga cikin rukunan musulunci ba, ko rukuni daga cikin rukunan imani. Daga cikin rukunan musulunci shine akwai mai shaidawa babu abun bauta bisa cancanta sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. Nan Allah ya karyata su cewa ba su shaida cewa manzon Allah din manzon Allah ba ne. Haka nan cikin rukunan imani akwai al'imanu bin rusul, imani da manzannin Allah. Ƙaryata manzo ɗaya ƙaryata dukkanin manzanni ne.
Da haka su a nan Allah ya karyata su, ba su shaida ainihin manzon Allah a matsayin manzon Allah ba, ba su yi imani da shi a matsayin ɗan aikin Allah ba. Da haka wannan ya fitar da su daga musulunci. Da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun, ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Sun riki rantsuwansu da suke yi, a wata ƙira'a ittakhadhu imanahum, sun riƙe imaninsu da suka faɗa a fatan baki, junnatan, a matsayin garkuwa, a matsayin garkuwa wadda zai dinga kare su, ya zama cewa in za a yaƙi kafirai su ba za a yaƙe su ba, in za a ci ganima na dukiyar wadda ba musulmi ba, ba za a ci nasu ba. Sa'annan sun kare iyalansu. Duka wannan sun ɗauki rantsuwansu ko imaninsu a matsayin garkuwa wadda zai sa su su zauna tare da manzon Allah ba tare da wasu daga cikin sahabbai sun tsangwame su ko in an tashi yaƙi a haɗa da su a yaƙa ba. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah, kuma sun toshe ƙofar shigowa addinin Allah. Idan suka keɓance, za su dinga gaya ma wasu, ai muna tare da su ne kawai, kamar yadda ayoyin Suratul Baqara suka yi bayani. Idan suka je suka fuskanci sahabbai, za su ce ai muna tare da ku, mu ma mun yi imani. Amma wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Idan suka koma wurin wadda ba musulmai ba, ba sahabbai ba, ko da sun ji cewa wadda ba musulmai ba suna ƙoƙarin shigowa musulunci, za su ce wallahi ku bari, muna tare da ku, mu ma da kuke gani a cikinsu muke zaune, innama nahnu mustahzi'un, kawai wallahi muna zama ne kawai izgili muke musu, amma ba mu yarda da abin da suke kai ba. Don haka suna ainihin wato rayawa ne kawai da fatan baki. Don haka wasaddu an sabilillah, suna toshe ƙofar shigowa addinin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa tir da abin da suka kasance suke aikatawa, abin da suke aikatawa yayi muni. Innahum sa'a ma kanu ya'maluna. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ta bayyana ainihin wato ayyukansu. Hakanan yana daga cikin aikinsu, siffarsu, kamar yadda jiya na yi bayani, wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin 'alayhim humul aduwwu fahdharhum. Sai Allah ce qatalahumullah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance su. Qatalahumullahu anna yufakun. Ta yaya suke kirkiran ƙarya suke jingina shi ga Allah da manzansa? Haka nan inda za a ce musu su zo wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema musu gafara, suna ƙi, sai su karkaɗa kawunansu. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbiruna. Dan haka wannan ma yana nuna rashin imaninsu da kuma kafircinsu. Ku je wurin manzon Allah ya nema muku gafara, sai su girgiza kansu, sai su mayar da kansu gefe, suna nuna cewa su wannan ba shi ba ne damuwansu. Da haka wannan fita ne daga musulunci. Haka nan abin da yake daɗa tabbatar da fitansu daga musulunci a wannan ayoyi na cikin Suratul Munafiqun, suna cewa la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Idan aka dawo daga yaƙi, suke cewa za su fitar da ƙasƙantattu daga garin Madina. Su masu buwaya, masu izza za su fitar da ƙasƙantu, suna nufin manzon Allah da sahabbai su ne ƙasƙantattu. Wannan ma kalma ce wacce take fitar da mutum daga ainihin wato musulunci, ka ƙasƙanta darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka da shauran ayoyi. Haka nan a cikin Suratul Baqara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake tabbatar da kafircin su, cewa faɗin imani da suke yi kawai a fatan baki ne, amma babu shi a zuciyarsu. Allah yake cewa wa minan nasi, daga cikin mutane akwai man yaqulu amanna, suna cewa mun yi imani. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa tare da cewa suna cewa mun yi imani billahi wal yawmil akhir, Allah yake cewa wa ma hum bimu'minin, su ba mu'minai ba ne. Dan haka wannan ma Allah ya sake fitar da su daga musulunci cewa ba mu'minai ba ne. Allah ya ba da shaida a kansu, abin da suke faɗi na imani a baki yaudara ne. Yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna kawai yaudaran Allah ne su a tunaninsu da kuma wanda suka yi imani, ainihin wato su ne sahabbai. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ba kowa suke yaudara ba face kawunansu, amma kawai hakan ne ba su sani ba.
Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya san abin da yake zukatansu, kuma sau da yawa Allah Tabaraka wa Ta'ala yana bayyana shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya riga ya san su, don haka babu wani yaudara a ciki. Allah Tabaraka wa Ta'ala tun da ya san matsayinsu. Sai Allah yake cewa fi qulubihim maradun, a cikin zuciyarsu akwai wata cuta. Wata irin cuta? Ita ce cutar munafunci. Kenan wannan yana nuna miki cewa munafincinsu na zuciya ne, shine wanda ake kira nifaqul i'tiqadi, munafunci na kudirin zuci. Allah yake cewa fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wata cuta akan cutar da ke ainihin wato zukatansu. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, Allah ya ce walahum adabun alimun bima kanu yakdibuna, suna da azaba mai raɗaɗi sakamakon abin da suke karyatawa na manzon Allah da kuma abin da ya zo da shi. Wannan ma fita ne daga musulunci, tunda suna karyata saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Da haka wannan kaɗan ne daga cikin ayoyi da suke magana akan munafinci na ainihin wato zuciya. Amma akwai munafinci na aiki, wadda mai yin sa ya rage ma kansa wato daraja, matakin imani da ya kamata ya samu, amma kuma yana nan a musulunci. Wannan munafinci ne na aiki. Daga cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, yake bayyana irin wa'annan nau'uka na munafinci wanda yake na aiki. Manzon Allah yake cewa thalathatun man kunna fihi, abubuwa guda uku idan suka kasance tare da mutum, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya zamo munafiki. A wata ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa guda huɗu, wasu irin ɗabi'u guda huɗu, mutum idan ya zamo ya tattara waɗannan ɗabi'u guda huɗu a tare da shi, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sara munafiqan khalisan, ya zamo tacaccen munafiki. Wa man kana bihi khaslatan minhunna, amma wanda ya zama cewa yana da ɗabi'a ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'u guda huɗu, to ya zamo yana da wani ɗabi'a na munafunci a tare da shi, ko da ba a ce mai tacaccen munafiki ba. Manzon Allah sai ya bayyana waɗannan abubuwa guda huɗu. Na farko, manzon Allah yake cewa ɗabi'a ta munafunci shine ka samu mutum idan haddatha kadhab, idan ya yi zance, to idan ka bibiya labarinsa za ka tarar akwai ƙarya a ciki. Wannan ɗabi'a ne na munafunci, mutum ya zama cewa maƙaryaci, duk yadda ya magana in ka bibiya maganarsa to sai ka samu ƙarya a ciki. Yana da wani wanda yake da wannan ɗabi'a na yawan ƙarya, to akwai alamar munafinci a tare da shi. Allah ya raba mu. Abu na farko kenan. Sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa idza wa'ada akhlaf, idan aka yi alkawari da shi, aka yi yarjejeniya da shi akan al'amari, to sai ya saba, ba zai cika wannan alkawarin da aka yi da shi ba, ba zai tafi akan yarjejeniyar da aka yi da shi ba, zai saba. Wannan shi ma alama ne na munafunci. Duk lokacin da aka zauna aka yi yarjejeniya da mutum akan wani al'amari, sai ya koma gefe, sai ya warware wannan yarjejeniyar da shi, ko kuma ya saba wannan alkawari da aka yi da shi. Alama ne na munafunci. A saurara kuma a fahimce shi da kyau. Idan kika zamo kina da wannan ɗabi'a, ko ya zamo yana da wannan ɗabi'a, to akwai alamar munafinci a tattare da wanda yake da wannan ɗabi'a na warware agreement ɗin da aka yi da shi, ko alkawari da aka yi da shi, ko yarjejeniya da aka kulla da shi. Wanda yake da wannan akwai alama na munafunci a tattare da shi. Sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗabi'a na uku wanda yake ɗauke da shi yana da ɗabi'a na munafunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza atumina khan, duk lokacin da aka yi alkawari da shi to khana, ko aka amince masa, afwan, idza atumin, idan aka amince masa, aka wakiltar da shi akan wani al'amari, ko aka shugabantar da shi akan wani al'amari, khana, to sai ya yi ha'inci. A makaranta ne aka ce wacce ita ce shugaba, wacce ke ce shugaba, sai ta yi ha'inci a cikin shugabancin. A masallaci ne aka ce wane kai ne shugaba, sai ya yi ha'inci a cikin shugabancin. Kuɗi ne aka tara aka bashi, sai ya yi ha'inci. Duka wannan alama ne na munafunci na aiki, alama ne na munafunci. Haka nan a matsayinki na mace a cikin gida, Dukiyar mai gida wadda haƙƙin kulawansa ke hannunki na kayan abinci ne, sai kin yi ha'inci a ciki, akwai alamar munafinci a tattare da ke, Allah ya kare. Da haka yana daga cikin alamar munafinci idan aka amince wa mutum ya yi ha'inci akan abin da aka amince masa. Wa'innan ɗabi'u guda uku. Cikon na huɗu da ya zo a wani ruwaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa idza khasama fajar. Duk lokacin da aka yi husuma da shi, aka yi fada da shi, aka samu rashin fahimta, to shi sai ya wuce gona da iri. Wani ne ya zo ya mai ba daidai ba, idan ya tashi ramawa sai ya rama sama da abin da aka yi masa. Wannan alama ne na munafunci. Duk yadda aka zo an yi fada, aka zo aka ce wane ya haƙuri, wane ya haƙuri, sai ce wallahi ba zan haƙura ba, ko sama da ƙasa za ta haɗe. Duk yadda aka yi, ko wane ne ya zo, ko mahaifina ne ya zo, ko manzon Allah ne ya zo, ko kaza ne, alama ne na munafunci. A ce duk yadda aka kai ga ba mutum haƙuri, ya ce wallahi ba zai haƙura ba, akwai ɗabi'a ko alama na munafunci a tattare da shi. Don haka kowane guda ɗaya in ya zamo ɗabi'anka ko ɗabi'anki, to ki sani manzon Allah yake cewa duk wanda ya zamo akwai wani ɗabi'a guda ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'u guda huɗu tare da wani, to akwai alama na munafinci a tare da shi. Amma wa'inda wa'innan guda hudun ko guda uku daga ciki suka haɗu a mutum guda ɗaya, idan ya yi magana in ka bincika sai ka tarar da ƙarya, idan aka yi alkawari da shi ya saba, in aka amince masa ya ha'inci, wanda ya haɗa wannan guda uku, to manzon Allah ya ce tacaccen munafiki ne. Ko ya haɗa huɗu, nan ma tacaccen munafiki ne. Amma idan ya tsaya akan wannan kawai, to munafinci ne na aiki, ba wanda zai kafirta shi ba, sai dai wanda za su rage mai kima da daraja a musulunci. Amma idan abun ya koma zuciya, to wannan ya zama munafinci na kudurin zuci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu. Gaba sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa hal yanzuruna illa sa'a, shin akwai wani abu da suke jira in ba tashin alkiyama ba? An ta'tiyahum baghta, ta zo musu fuji'atan, farar ɗaya, ba tare da tunanin cewa ga kiyaman ta zo ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa faqad jaa ashratuha, haƙiƙa alamomin kiyama sun zo sun bayyana. Fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum, yaya halinsu zai kasance, yaya nadamansu zai kasance a lokacin da alkiyama ta zo musu? Wannan abin da ake gaya musu suke karyatawa, yaya halinsu zai kasance, yaya nadamansu ainihin wato zai kasance idan alkiyama ta zo, alhali mutum bai ainihin kintsa mata ba? Wannan kuma ita ce ɗabi'ar kiyama. An kira tashin kiyama da suna sa'a, wato lokaci, saboda lokaci ne wadda zai auku a wani ɓangare na lokaci wadda yake ba mai yawa ba, wadda kuma babu wani wadda ya san yaushe ne alkiyama za ta tsayu. Kawai za ta zo ne kawai farar ɗaya, ainihin wato ba tare da mutum ya ainihin wato hankalta ba. Wannan haka alkiyama za ta ainihin wato zo ba tare da mutum ya ainihin wato sani ba, kamar yadda ainihin wato ya tabbata ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa yas'aluka an-nasu 'anis sa'a, yas'aluka an-nasu 'anis sa'a, mutane suna tambayan ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 'anis sa'a, dangane da tashin alkiyama. Qul innama ilmuha inda Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ka gaya musu, innama, sani kadai, lokacin tashin alkiyama ko ilimin yaushe za a tashi kiyama, inda Allah, yana wurin Allah ne kawai. Wama yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Kai manzon Allah da suke tambaya, me ya sanar da kai ainihin wato cewa alkiyama ta kusa? Da haka a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba wa manzon Allah ansan da zai gaya wa masu tambayansa. Yas'aluka nasu an sa'a, mutane suna tambayar ka yaushe za a tashi kiyama. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kul, ka gaya musu, innama, sani kadai, ilmuha, ilimin yaushe za a tashi kiyama, inda Allah, yana wurin Allah ne kadai. Kai manzon Allah baka san yaushe za a tashi kiyama ba, don haka ka gaya musu baka da masaniya akan wannan.
Kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake faɗa cikin Suratul A'raf: "Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha." Suna tambayanka game da tashin alkiyama, yaushe za a tashe ta. Qul, ka gaya musu ya ma'aikin Allah, inna ma ilmuha inda rabbi. Ka gaya musu ilimin yaushe za a tashi alkiyama yana wurin Ubangiji na ne. La yujalliha liwaqtiha illa hu. Babu wani wanda yake da sanin yaushe za a tashi alkiyama sai Allah shi kadai. Thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa sanin wannan yayi nauyi wa sammai da kasai, ba za ta zo muku ba sai farar ɗaya kawai. Don haka duka wa'innan ayoyi da na ambata suna nuna cewa hatta manzon Allah, wanda ya fi kowa daraja, wanda yake ɗan aike daga Allah, wanda yake karɓar wahayi, babu wanda ya san yaushe tashin alkiyama za ta zo sai Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kaɗai. Haka nan manzon Allah shi da kansa a hadisi ya tabbatar a cikin hadisin mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril ya zo yana tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Sayyidina Umar ya rawaito, ya tambaye manzon Allah: "Manzon Allah, ka gaya mu menene musulunci?" Manzon Allah ya gaya mai rukunan musulunci. Ya sake tambayan shi menene imani? Manzon Allah ya gaya mai rukunan imani guda shida. Ya sake tambayan manzon Allah rukunin ihsan, kyautata ibada, yaya mutum zai yi bautan Allah ya zama ya kyautata? Manzon Allah ya gaya mai shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin Allah, in baka ganin Allah shi yana ganin ka. Sai ya sake tambayan manzon Allah tambaya na huɗu, sai yake cewa: "Akhbirni anis sa'a, ba ni labari, gaya mun yaushe ne za a tashi kiyama." Wace ansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa mala'ika Jibrilu? Manzon Allah ya gaya wa mala'ika Jibrilu yake cewa: "Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il." Da ni da kai duk ba wanda ya san yaushe za a tashi alkiyama. Da ni da kai, da kai da kake tambaya na, da ni da kake tambaya, babu wani wanda yake da masaniyar yaushe za a tashi kiyama. Ai bi ma'ana ilimin mala'ika Jibrilu na rashin sanin yaushe za a tashi kiyama ya daidaita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani wanda ya san yaushe za a tashi kiyama sai Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kadai. Amma dai ya tabbata a hadisi kamar da Imamu Muslim ya rawaito daga Abu Huraira da kuma Imamu Malik a cikin Muwatta cewa za a tashi kiyama ne a wunin Juma'a. Ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Khairu yawmin tala'at fihi shamsu", mafificin wuni da rana ya hudo a kansa shine wunin Juma'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Fihi khuliqa Adam", a wunin Juma'a aka halicci Annabi Adam alaihi salam. "Wa fihi udkhila aljanna", a wunin Juma'a aka shigar da Annabi Adam cikin aljanna. "Wa fihi ukhrija", haka nan a wunin Juma'a aka fitar da Annabi Adam daga aljanna. A wani ruwaya yake cewa: "Wa fihi uhbita", a cikin wunin Juma'a aka sauko da Annabi Adam daga sama zuwa ƙasa, aka dawo da rayuwarsa zuwa ƙasa bayan an fitar da shi daga ainihin wato daga cikin aljanna. Sai manzo Allah yake cewa: "Wa fihi taqumu sa'a", a wunin Juma'a ne Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tashi alkiyama. Dan haka sai manzon Allah ya ce babu wani halittar Allah Tabaraka wa Ta'ala wadda idan aka ce Alhamis yayi face yana cikin tashin hankali da firgici, ainihin tunanin cewa za a tashi alkiyama. Manzon Allah yake cewa hatta dabbobi, yake cewa illa thaqalai, sai dai banda kawai mutum da aljan, su ne wannan suke ainihin wato gafala game da ainihin wato tashin alkiyama. Amma shauran halittun Allah suna cikin tashin hankali har sai in sun ga rana ta hudo ba a tashi kiyama ba, rana a wunin Juma'a ta hudo ba a tashi kiyama ba tukunna suke komawa su ainihin samu nutsuwa. Me yasa shauran halittu suke shiga ainihin wato irin wannan yanayi na cikin na tsanani? Saboda sun san irin wahalhalu da yake cikin wannan tashin alkiyama. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da wasu irin wahalhalu da suke ainihin wato ƙunshi a cikin wuni na ranar tashin alkiyama. Daga ciki Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana yake cewa Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Lallai wato lokacin hisabin mutane ko lokacin tashin alkiyama ya kusa, amma mutane suna cikin wani irin gafala, mu'riduna, sa'annan kuma suna kawar da kai. Daga ciki Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya siffanta yadda alkiyama za ta tsayu da wahalhalu, yake cewa yawma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wannan wuni na tashin alkiyama, yawma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha, a ranar da mace da take shayarwa za ta yi jifa da ɗanta da take shayarwa, wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha, wacce take da ciki za ta sa hannu ta haife abin da yake cikinta, wa taran nasa sukara, za ka ga mutane suna cikin ɗemuwa da ainihin wato maye kamar sun sha giya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa wa ma hum bisukara, ba giya suka sha ba. Me dalili yasa suke cikin maye? Allah ke cewa walakin na azaballahi shadid, azaban Allah ne kawai ta yi tsanani a wannan wuni. Da haka wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dan bada wasu hints, wasu irin ainihin wato abu da za su faru a tashin alkiyama. Wannan sifa da Allah ya yi sifa ne mai jan hankali. Ka duba soyayya da yake tsakanin wato uwa da ɗanta wanda yake ɗan ƙarami, musamman a lokacin da take shayar da shi, bai kai lokacin da ma zai iya cin abinci ba. Amma a wannan wuni Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa mace za ta yi jifa da wannan ɗan, ta kanta take yi ba ta ɗan ba. Sa'annan kuma mace da take da ciki, ka duba wahala irin na naƙuda da ainihin haihuwa, amma a lokacin mace da kanta za ta ji junan ya takura mata, zai ainihin wato daƙile mata ƙoƙarinta, ita da kanta za ta yi ƙoƙari ta haife abin da yake cikinta, kuma a lokacin babu wani jin zafi ko raɗaɗi da zai ainihin wato yi mata tasiri. Saboda me? Kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa, wai idan ka ga ɓera ya fito a guje ainihin wato daga rami ya faɗa a wuta, to lallai babu makawa abin da ya fito da shi ya fi wutan zafi. Don haka dukkan wannan magagi da raɗaɗi da wahalhalu da raunin naƙuda da aihuwa, duka wannan ba ta ainihin tuna shi. Za ta sa da kanta ta haife kuma ta tashi ta taka a guje, tana ainihin wato neman yadda za ta yi ta kanta. Ranar tashin alkiyama Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana a wurare da dama, kamar cikin Suratul Nazi'at, kamar Suratu Abasa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa fa idza ja'at tammatul kubra. Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani, likulli imri'in yawma idhin sha'nu yughni, yawma yatadhakkaru al-insanu fa anna lahu dhikra, wa yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, wa burrizat al-jahim liman yara, fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa. Wurare daban-daban, rana ne da masoyi zai guje masoyinsa, uwa za ta guji ɗanta, ɗa shi ma zai guji mahaifinsa, amini da amini ba sa so su haɗu, kowa yana ainihin ta kansa ta kansa. Duka manzon Allah ya siffanta wuni ne da za a sauko da rana kusa da kan mutane, mutane ƙwaƙwalwa ya ta tafarfasa. Duka wannan bi ma'ana akwai wahala, amma duk da haka ki sani cewa akwai wadda ba za su san wannan wahalan ba, su ne wasu wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddare su akan kyawawan ɗabi'u da kuma tsantsan ibada wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Suna nan wasu kaso daga ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi yake cewa sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillu. Akwai wasu kasan mutane guda bakwai wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai inuwantar da su a ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Daga ciki manzon Allah yake cewa imamun adil, akwai shugaba wanda yake adali. Idan aka shugabantar da ke, ko da shugabanci ne na makarantar mata, za ku yi tafiya ne aka shugabantar da ke, ki zama adala. A masallaci ne aka shugabantar da kai, ka zama adali. A gari ne aka shugabantar da kai, ka zama adali. A unguwa ne Aka shugabantar da kai, ka zamo mai adalci a cikin shugabancinka. Don haka imamul adil, shugaba mai adalci, in ya gudanar da aiki, ya sauke nauyin da yake kansa, bai zalunci al'ummansa ba, to yana ɗaya daga cikin mutanen da ba za su san wahalar ranar tashin alkiyama ba. Ɗaya kenan. Sa'an nan manzon Allah yake cewa wa shabun nasha fi ibadatillahi azza wa jalla, da matashin da ya rayu a cikin bautan Allah, matashiyar da ta rayu a cikin bautan Allah, ita ma wannan ta tashi tashi na addini, tana daga cikin wa'inda ba za su san ainihin wahalhalun tashin alkiyama ba. Sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciyarsa yake da alaƙa ko yake rataye da masallaci. Shi tunaninsa duk yadda ya je ya kawo, yana tuna cewa yanzu fa lokacin sallah yayi, don haka ba zai je masallaci. Mace ita ma a gidanta ya zama cewa tana tuna duk yadda aka juya, tunaninta lokacin sallah yayi, don haka za ta yi ƙoƙari ta kintsa ta ainihin nufi wurin da take gabatar da ibada. Duk yadda ake wani gugu, duk yadda guguwa ya kada, duk yadda zafi ko sanyi ko na al'amari, ita dai tunaninta lokacin sallah ya kusa. Don haka sai ta yi ƙoƙari ta kusanta kanta zuwa ga wurin gabatar da ibada. Wadda ya zama zuciyarsa kullum yana tunawa da ainihin wato sallah, masallaci, to da ikon Allah yana daga cikin mutanen da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ɗauke ma wahalhalu na ranar tashin alkiyama. Sa'an nan mutum na huɗu shine wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mutumin da yake cire sadaka ya bayar fi sabilillah, saboda Allah, ta yadda hagunsa bata san abin da damarsa ta bayar ba. Kawai wasu maluma suka ce wannan yana kunshe da ma'anoni mai tarin yawa. A'a, za ka bayar da kyauta ne, kawai sa hannu yake ya dumbuza ya bayar, bai ƙirga ya san nawa ya bayar ba, kawai ya dumbuza ne kawai ya bayar gwargwadon abin da hannunsa ya bayar. Don haka shi ya sa manzon Allah yake faɗa a wani hadisi, duk wanda ya ce zai ƙididdige abu, to Allah shi ma zai ƙididdige mai. Idan ka ce kawai za ka bayar gwargwadon ikonka ne, kawai ka bayar kawai, to Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ma zai ta dumbuza maka ne ba tare da ya ƙirga ba. Don haka wanda yake bayarwa ainihin ba tare da ya ƙididdige ba, to haka Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ma ba zai ƙirga mai ba, kuma yana daga cikin mutanen da Allah zai inuwantar ranar tashin alkiyama. Wasu maluma suka ce yana iya yiwuwa ya zama cewa mutum ya bayar amma bai gaya ma wanda ya fi kusanci da shi ba. Mace ce tana da dukiya, Allah ya mata wadata, dukiyarta ne, mallakanta ne na ƙashin kanta, ta zamo tana ɗauka tana bayarwa, ‘ya'yanta ba su sani ba, mijinta ma bai sani ba, iyayenta ba su san su ta bayar ba. Ita ma wannan hadisi wasu maluma suka ce yana ɗaukan haka. Ka bayar amma wanda ya fi kusanci da kai bai san ma ka bayar ba. Kai ka bayar ne, Allah Tabaraka wa Ta'ala da ka bayar saboda shi ya san cewa ka bayar, kuma zai rubuta, zai maka sakamako. Tunda ya sani, ba sai wani ya sani ba. Yana daga ciki. Sa'an nan yana daga ciki, na lissafa guda nawa? Guda biyar ko? Mutum na shida shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jimalin faqala inni akhafu Allah. Da mutumin da mace wacce take kyakkyawa, mai matsayi, mai dangi, ta kiraye shi ya yi lalata da ita, sai ya ce wallahi yana jin tsoron Allah, ya ga girman Allah ya guje ma haka. Hakan ma ita ma mace wadda ainihin wato ya zama cewa akasin haka ya faru da ita, mutumin da ake ji da shi, ake buga misali da shi, ga dukiya, ga matsayi, ga kaza, ya buƙace ta a karan kanta, amma ta ce tana tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, ta ƙi aiwatar da wannan alfasha. Da ikon Allah ita ma tana daga cikin wadda a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suna daga cikin wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai sanya a ƙarƙashin inuwan al'arshi a lokacin da ainihin wato wasu suke cikin tsananin wahala irin na tashin alkiyama. Don haka wa'innan su ne wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa dukkan wadda ya samu kansa a cikin wannan hali, ya yi saboda Allah, saboda ganin girman Allah da tsoron Allah, da ikon Allah zai samu wannan garaɓasa.
Da haka kenan ba kowa da kowa yake shiga irin wannan tashin hankali da ainihin wato firgici ba. Haka nan ya zo a wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin wa'annan mutane ko kuma mutum 70,000 wadda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sahabbai suka tambaye shi su waye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa humul ladina la yastarquna wala yaktawuna wala yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkaluna. Daga cikinsu akwai mutanen da su idan rashin lafiya ya kama su, tsananin dogaransu ga Allah da girman imaninsu ko ƙarfin imaninsu ya kai ga suna komawa ne su dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba sa shan ma magani, su kawai sun yadda Allah ya ɗora musu kuma zai yaye musu a lokacin da ya ga dama. Wadda ƙarfin imanin shi ya kai haka, to shi ma da ikon Allah yana faɗawa. Amma hadisin ba yana nuna cewa haramun ba ne a sha magani ko ba kyau mutum ya sha magani. A'a, akwai mutanen da tsananin dogaransu ga Allah da ƙarfin imaninsu ya kai ga duk lokacin da cuta ma ya kama su, ba ma su tuna cewa su ya kamata su sha magani zai warke. Tunaninsu kawai Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya ɗora musu, kuma lokacin da ya ga dama zai yaye musu. Wannan ƙarfin imaninsu ya kai haka. Amma in kika san cewa biki kai wannan matsayin bakin sani. Don haka idan kika ji cewa kawai rashin lafiya ya kama ki, ba za ki iya haƙuri ba, ba tare da kin gaya ma wannan, wallahi ciwon kai ya dame ni, wallahi wannan, ko ki zamo mai magiya ko ki zamo mara haƙuri, ki ta mita, ko irin wanda ya sami ki je ki nema maganin ki, biki kai nan ba. Amma wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa suka isa wannan matsayin, ainihin wato sun kai. Muna da ainihin wato masaniya akan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya isar da shi wannan matsayin, saboda ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfi. Idan rashin lafiya ya kama shi, ya san cewa Allah Tabaraka wa ta'ala kadai shi ne ke iya warkar da shi, shi ke warkar da shi. Na haka akwai cikin mutanen da hadda ba annabawa ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara cewa za su kai zuwa ga wannan matsayin. Haka nan akwai daga cikin wa'annan mutanen su ne wadda ba sa yin canfi, ba sa canfi. Ya zama cewa ba sa canfi a rayuwa. Wannan kuma yana daga cikin abin da ya yaɗu a cikin al'umma, canfi. Ka ji a ce idan tsuntsuwa ta gitta hagu to kaza, idan aka ga tsuntsuwa ta tashi ta yi dama kaza. Abin da ake na idan aka buge mutum da tsintsiya kaza, ko aka share shi ba zai sake kaza ba, duka wannan sunan shi camfi. Camfi wanda ba sa wannan camfi din suna da matsayi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, suna daga cikin mutanen da Allah Tabaraka wa ta'ala zai shigar da su aljanna ba tare da hisabi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ka karfafi imaninmu. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana akan abin da ya shafi ainihin wato alkiyama, yake cewa faqad jaa ashraquha, alamomin tashin alkiyama sun bayyana. Dangane da abin da ya shafi tashin alkiyama, tashin alkiyama kamar yadda ya gabata cewa ba wanda ya san yaushe za a tashi kiyama, amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wasu alamomi wadda ganin wa'innan alamomin suna yin signal ne cewa fa alkiyaman yana dab da aukuwa. Me hikima na a sanar da kai ga alamomin tashin alkiyama? Saboda ka kintsa ka shirya, ka kintsa ka shirya, ka nemi gafaran laifuffukanka, ka kuma yawaita ayyuka na alkhairi, ka nemi yafiyan wadda ka zalunta, ka kyautata alaƙanka da Allah. Shine manufa na Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da bayi ga alamomin tashin alkiyama. Da haka ba a buƙatar musulmi ya damu kansa da bincike akan yaushe za a tashi kiyama. A'a, wannan ba wanda ya sani sai Allah. Amma abin da ake so, ga alamomi na an sanar da kai, don haka ka kinsa. Anas ɗan Malik ya rawaito hadisi, wani mutum ya zo yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mata sa'a, ya ma'aikin Allah, yaushe za a tashi kiyama? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, shin ka shirya mata ne? Wama a'adatta laha, me ka shirya mata? Sai yake cewa, ya Rasulullah, wallahi ban shirya mata komai ba, sai dai na san ni cewa ina son Allah da manzonsa, ina son Allah da manzo so na hakika.
Ya so Allah, zai yi ma Allah da'a da biyayya akan abin da Allah yake so. Yana son manzon Allah, zai bi abin da manzon Allah yake so, kuma zai hannu da ainihin wato abin da manzon Allah ya hana gwargwadon ainihin wato ikonsa. Da haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da masoyinsa. Don haka yana daga cikin guzurin da za ka yi na tashin alkiyama shine nuna ƙauna ga Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce kana son Allah, kana son manzon Allah, to dole kuma a ganka inda Allah yake so a ganka, a ganka yadda manzon Allah yake so a ganka. A ganka ka nesanta kanka daga wurin da Allah baya so ya ganka, kuma ka nesanta kanka a wurin da manzon Allah baya so ya ainihin wato ganka. Wannan shine hakikanin soyayya. Don haka yana daga cikin abin da yake gadar da mutum ainihin wato ya samu sauƙin ranar tashin alkiyama, son Allah da manzo da kuma da'a wa Allah da manzo. Don haka akwai alamomi, wa'innan alamomin na tashin alkiyama da a wannan aya Allah cewa ya faqad jaa ashraquha, alamominsa haƙiƙa sun mazo. Don haka alamomin maluma sun kasa gida biyu. Wa'innan alamomin akwai alamatul ko abin nan sa'atul kubra, akwai kuma sugura, akwai manya, akwai ƙanana. Akwai wa'inda sun faru sun shuɗe, akwai wanda sun faru za su ci gaba da faruwa, akwai wanda ma ba su faru ba tukunna. Ana mun ishara lokaci yayi, don haka wala Allah zan dakata a nan ɗin saboda lokaci yayi. Gobe sai mu yi bayani akan wa'innan alamomi na tashin alkiyama wa'inda suka zo sun shuɗe, kamar yadda Allah yake cewa faqad jaa ashraquha, sannan kuma da wanda sun zo yanzu suna ci gaba da faruwa, suna ci gaba da wanzuwa, ba za kuma su kare ba. Akwai wanda za su kare, akwai kuma wanda za su zo nan gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin da za mu tashi akai gobe in Allah Tabaraka wa ta'ala ya huwace ya ba da iko. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa billahi tawfiq, wallahu ta'ala a'lam. Saura tambayoyi in akwai.